Ni Muhammad Ataka nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da wannan lokaci. Idan alheri ya zo wani lokaci ko wani labarin alheri ya zo, za ka gani a Jamhuriyar Nijar nan da nan an yi maza an wuce shi. Maimakon a maido shi, a fasara shi, a fifita shi, saboda bayin Allah al'umma wanda suke karkara, bayin Allah al'umma wanda suke raye a ƙarƙashin wannan mulki mai daraja na CNSP, su san ina ake, daga ina ake, ina ake a yau, ina aka sa gaba. A kwanakin da muka ga wani rahoto ya fito wanda wata babbar ƙungiya mai yin ƙididdiga a duniya take yi, wadda take yin ƙididdiga ta ganin waton al'umma ta ji daɗi ko ba ta ji daɗi ba a rayuwarta. Waton ta rayu da kyau, ta ji daɗin rayuwar da take. To wannan shine wata ƙungiya ta fiddo, da Turanci ake cewa World Happiness Report. Wannan waton ƙididdiga da aka yi, ƙididdiga a duk duniya, ƙasashe fiye da 180 na duniya aka yi ƙididdiga. Sai kowace ƙasa aka bata matsayinta. To a lokacin nan ne aka zo a yankin Afirka ta UEMOA, aka yi kasafi, aka duba ƙasashe wanda a yau dai mutane sai su ce alhamdulillahi, rayuwar ta sha bamban da wadda aka saba a shekarar da suka wuce. Sabilin haka ne matsayin Jamhuriyar Nijar shi yasa muka ɗauko wannan zancen. Abin sai a ce gashi ga kamarsa, saboda a yau masu saurare a ƙarƙashin fada ko cikin wani wuri za su ce ai kai wannan meye, ai muke cikin ƙasar. Muhi kowa sanin irin matsalar da muke ciki. Muhi kowa sanin irin talaucin da muke ciki. Ta kaka ne wata ƙungiyar duniya za ta ce Jamhuriyar Nijar ta samu matsayi fiye da wasu ƙasashe? Haka ne. Saboda ku abin da kuke tsammani da kuke gani su ba sa ganin sa. Sun gani ne a yau kusan shekara 3 za a ce da aka fara wannan tafiya, ababe da dama sun kawo canji a ƙasar nan tamu. A cikin ƙididdigar da aka yi musamman a ƙasashen Afirka, nan ne aka ɗauko zancen ƙasashe masu wanda suke cikin ƙungiyar UEMOA. Wato abin mamaki a nan shine wato Jamhuriyar Nijar. Jamhuriyar Nijar ta samu matsayi wanda ya ba da mamaki ƙwarai, saboda ga waɗanda ba su sani ba abin sai su ce ai kaka aka haka. Jamhuriyar Nijar ta zamanto a matsayinta a duniya watan ta tara tara. Amma a nan Afirka UEMOA mu ne na biyu. Cote d'Ivoire ce kaɗai ke gabanmu, ita ce ta shidda. Lokacin nan akwai ƙasar Senegal, ita ce mai matsayi na uku, aka ce kuma matsayi na 12. Sai ƙasar Mali, sai ƙasar Burkina Faso, Benin da Togo. Wannan matsayi da muka samu waton matsayi ne wanda masanan wannan ƙungiyar suka zo suka yi ƙididdiga a Jamhuriyar Nijar. Abin mamaki a nan shine wai mun tsere ma Najeriya. Najeriya ba a ma ɗauko zancenta ba. To, al'umma ta ji daɗin zama, tana da farin ciki, wahala ta rage mata, shi ne wannan ƙungiyar ta hudo ta faɗi. Muna gaban Najeriya nesa ba kusa ba. Muna gaban wasu ƙasashe wanda a yau ake cewa a'a, ai mu ne matalauta, mu ne talakawa. To wannan abin ba wani abu ne, ƙididdiga ce suka yi. Suka zo suka yi ƙididdiga suka gani yaya ne al'amarin cimaka a ƙasa. Al'umma cimaka a yau tana wuyar samu, ana samunta da farashi mai rahusa ko kaka ne. Suka yi ƙididdiga su suka gani, masha Allahu, al'umma a bana a bara ana cikin wadata ta cimaka. Aka binciko aka gani kuma ababe da yawa gwamnati ta sa ta tashi ta zuba jari. Ta zuba jari ta rage ma jama'a wahala bisa ababe wanda ake amfani da su yau da gobe.
Idan muka tashi muka zana su, abin zai tsawo. Su ne a yau idan ka tashi za ka yi dafuwa da butalin gas, ya yi arha fiye da anda ake tsammani. A da ba kowa bake amfani da shi, amma a yau kowa yakan yi amfani da shi saboda jarin da gwamnati ta zuba aka rage kuɗinsa. Aka tashi aka wayi gari a yau al'umma, alhamdulillah, ba sa tsoron zuwa gidan likita. Da ɗan kuɗinka kaɗan za ka tafi, an rage ababe da dama. Wani aikin ma da za a yi a gidan likita, gwamnati ta ɗauki nauyi, ta ce kyauta za a yin sa. Aka tashi a yau aka ce ina kuke masu yawan ginin laka, dan Allah ku zo, an rage kuɗin siminti. Idan kana da ɗan kaɗan ka samu ka sai siminti ɗan kaɗan ka yi gini, saboda ko da damana ta zo ta yi albarka, gida ya faɗi. Wannan ababen da dama ga su aka yi su. Shi da nace muku idan zanawa za a yi, za a yi ana zanawa. Kuma ganin irin matakin da gwamnati ta ɗauka na rage man fetur, musamman rage mai wanda motoci da babur mashin suke amfani da shi a yau. Ku diba yaƙin da ake a duniya, ba za mu gaji da koma ba mu gaya muku. Amma duk da haka, na gaya muku wancan makon ranar asibiti, gwamnati take ɗaukar nauyi, ita ke ɗaukar asara, ta ce ni na ɗauki asara, ya zamanto dai ɗan Nijar a yau in ya je zai sayi mai, kad a ƙara mishi ko sisin kwabo. To wannan abin shine ya sa muka samu wannan matsayi na alfa'ari, na farin ciki, wanda ya cancanta al'umma su san da shi. Saboda wani abin in ya zo sai a ɓoye ma talakawa, a ɓoye ma al'umma, amma ita duniya makirtatta, musamman su Turawa, suna kallon kaf abin da ake. Duk da neman hanyar dagargaje mu, da neman hanyar gurfanar da mu, in mun yi abin kirki wani lokaci sukan fito su faɗi. Wannan matsayin da Nijar ta samu, ba wanda ya tsammani Nijar za ta samu wannan matsayi a yau, a daidai lokacin da a yanzu da nake magana a Nijar akwai tsananin zafi, akwai zafi, damana har yau bata fara, bata sauka yadda ya kamata. To amma mu da kenan Amurka a yau, mu da ke da motoci, na gayi, na sake gayi, kuma ba zan gaji da faɗi ba, billahi lazi la ilaha illa huwa, mai ya hana kansa, mai ya hana kansa. Abin ya kai inda ya kai yau al'umma, wannan gwamnatin tana ƙoƙari maza wannan gwamnatin a kawo ƙarshen sa, musamman gwamnatin da muke ciki na Amurka, saboda zaɓe da za a yi nan zuwa gaba na wato 'yan majalisar dokoki na Amurka, ta jam'iyyar da ke mulki a ƙasar nan ba za ta samu rinjaye ba, saboda mutane ransu ya ɓaci a nan ƙasar. Kar ka taba ma mutane mai, kar ka taba musu wato essence, idan ka taba ka kawo bala'i kenan. Ga wani da muke zamana a cikin ƙasar nan ma zai ga muku, Hashimu Bagobiri.
Yanzu wannan arhamman da muke nema da yarda Allah, ko yanzu muna cikin arhan mai a yadda duniya inda ake sai da mai, muna cikin arhan mai. Mun gode ma Allah tunda ba a yi ƙari ba duk matsalar da aka shiga. Mu a da nan Amurka muna shan mai $2 da 'yan santuttuka. Yanzu gidan mai $5 da wasu abu yake, $5. Wanda ke sha $2 ya koma a cikin 'yan ƙanƙananin ƙaramin wata 3 ya koma $5 da wani abu. To kaka kan gani zahin da mutum yake ji, kai da ke sha $2 da wasu 'yan santuttuka ya koma $5 da santuttuka, to kaga ai akwai matsala. To amma an ka diba Nijar yadda muke ciki, ko ma ɗaya ba a ƙara ba. Kuma abu ne sai mun yi hankuri, ba abu ne da ke walwale a cikin shekara 1 ko 5 ba ma haka. Sai mun yi haƙuri, ɗiyanmu su gani ƙanƙana ko jikokinmu ko tattaɓa kunne. Tahiya ce mai dogon zango, amma sai wanda ya gane. Ba abu ba ne na kai tsaye a walwale shi kai take, a'a, tahiya ce mai dogon zango. Dole sai mun ci gaba da waye ma mutane kanu su yi haƙuri, ba abu na na shekara 1 ko 2 ko 3 ko 5 ba ma ko 10. Abu ne da za a sa wajen zuwa daga nan zuwa shekara 20 in Allah yarda. Yadda ka san Libi ta yi zama da mai ana sha ne arha ko kyauta, Nijar sai ta kai wannan matsayin. Amma fa sai wanda Allah ba dogon rayuwa zai ga haka. Mu dai muna bakin ƙoƙarinmu kan 'yan kwanakin da suka yi mana saura su ƙare, don alƙawali na Allah bai tashi. Abinda Allah ya ɗiban ma lumhashinka bai wuce, sai dai mai fatan Allah ya cika mana da imani.
To kaji. Alkawarin na ɗaukan muku cewa zan dawo a wannan mako bisa kan abin da ke abkuwa ko da ya abkuwa a ƙasar Mali, wanda har yanzu ma dai akwai maganganu. Waton na duba na gani bai cancanta ba mu ƙyale wasu da ke fitowa bisa kan yaren gizo domin su tashi su kawo makamanci abin da ake yi a arewacin Mali, suna ɗaukar wasu sautoci suna amfani da su. Ku yi hankali, a bar wasa da wuta, a bar wasa da abin da yakan iya tada zamana tsaye. Waton ka tashi bisa telefon kinka ko bisa kwamfutarka, ka tashi kana sa wasu ababe baya da wahala. Kana iya yin su a kowane lokaci, amma baka san abin da ke iya zuwa ba daga baya. A bar gama abin da bai gamuwa. Al'amarin arewacin Mali ya sha bamban da jamhuriyar Nijar. Ku bar ɗauko abin da ba ɗaya ba ne. Kuna ɗauko abu kuna cewa gashi, ku tashi ku samu wani can wanda gashi ga kamar sai tashi ya magana da sunan duka al'umma, wannan babban hatsari ne. Kuma ina kira ga gwamnati, irin waɗannan mutane masu ɗauko irin wannan magana suna sawa in cikin WhatsApp suka sa, in kuma inda suke, in dai bisa territoire national, a tashi a san matakin da aka ɗauka musu. Ba ma cikin zamani wanda za a tashi a maida mu baya. Nijar al'umma ce mai kaɗin kai, al'umma ce wadda Allah ya yi mu. Babban arzikin da Allah ya ba mu bayan addininmu shine haɗin kan da ke gare mu, haɗin kai da ke gare mu, cuɗaya juna da ke gare mu, armantakewa da ke akwai tsakanin kabilun Nijar kaf gabaki ɗaya. A yau ba kabilar da babu wani gida. Ko kai wane ne, in ka tashi wani gida za ka samu kabilun Nijar kaf gabaki ɗaya. Amma ku yi hankali. Wannan al'amari na arewacin Mali wanda ake cewa Azawad, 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 ba abin da ba mu ji ba. A shekaran jiya wani babban masani musamman na wannan ƙasa makirtatta Faransa, masani ne na wato tarihi, ya huto a bisa kan talabijin ta Faransa ma, abin yana ba da mamaki. Ya ce ƙarya ne, babu wani zancen wato wani Azawad, wani gwamnatin Azawad da addakwai, babu a cikin tarihi, babu. Ya ce a arewacin Mali ba ƙabilar da babu, ba ƙabilun da babu. Ya ce amma akwai ƙabila mai rinjaye. Ya ce wannan abu ne wanda su kan kansu Turawa suke nema su girka tun wa yau ba. Haka shugaban ƙasar mu ya faɗi a kwanakin can. To kaji, wato manufarsu a tashi a tsage ƙasa a raba ta. Ku bar ɗauko mana wannan abubuwa kuna kama mana a ƙasar mu. Billahi lazi la ilaha illa duk wanda suke irin wannan abun a tashi a tona musu sirri. Yanzu zan sa muku wani ɗan sauti kaɗan. Wani ya tashi ya ɗauko shi, zan sa shi wai saboda ba laifi ba ne zan sa. Wai ya ɗauko wai shi menene wai hulɗa tsakanin wannan sautin na Bazoum da zan sa da al'amarin Azawad ta Mali. Azawad Mali na da Azawad ƙinta, Nijar muna da namu Azawa, Azawa, Azawa muke ce mishi, mu Azawa muke ce mishi na jihar Tawa. Akwai shi, namu ne wannan na Nijar ko. To su ba suna da nasu Azawa. Sai ka tashi ka ɗauko mana wannan muryar ta ba zan sata. Wai ba dan na goyi bayan ta ba ne, wai don kusan makircin da wannan mutumin ya ɗauko ya sa. Ka tashi kana neman gama abin da bai gamuwa. Ku saurari kaɗan wai wannan sautin.
A ƙasar Azawa kai muna buƙatan ku 'yan ƙasan Azawa, Comité de Paix, ku tashi tsaye, mu za mu ba ku hannu. Comité de Paix National na Agadez da na Tawa, ku tashi tsaye ku kama mu 'yan uwanku na Azawa, ku ba su hannu su haɗa kanunsu mu fuskanci wannan matsala. Wannan ne jawabin da na zo muku da shi. Jama'a, Allah muku albarka, na gode.
To kashi shi kan shi hambararren shugaban ƙasa Bazoum a lokacin magana da yi, Azawad tamu take da matsala a nan, waton zama tsakanin makiyaya da manoma da sauransu.
Shine aka yi kira makiyaya da manoma na makiyaya na jihar Agadas su kama musu a samu a kawo kwanciyar hankali a wannan yankin. Shi kenan wa. Amma wani makirtacce wanda ban san abin da yake nufi ba, sai da ya jira ana wannan abin na Mali, wai sai ya ɗauko ya sa. Yau kai baka sani ba, billahi lazi la ilaha illa huwa, Abzinawa buzayen jamhuriyar, ko kuma mu ce buzayen jamhuriyar Nijar fa, billahi lazi a yau kansu a waye, kansu a waye. Duk wanda ya ce zai nemar ya kawo mana tashin hankali ya gama 'yan Nijar, billahi lazi ba za su bi bayansa ba, ba za su tashi su bi bayansa ba. Wannan ina gaya muku ne pripalo kirikiri da rana tsaka da hutu. Nawa suka tafi, suka tashi suka yi gudun hijira, suka tashi su yi ta'addanci, sun yi kiransu sun ce mu ba za mu je ba, muna cikin al'amarin refondation, ƙasar mu ɗaya ce, le Niger est un et indivisible. Niger wo folloŋ no, afolloŋ day no, boro kulu no a si hin ga ka Niger ma ne Niger wo fayanka, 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 fayanka si Niger wo. Iri sinda fayanka, fayanka. Nango kulu kaŋ ni koy, ni ga du boro kulu, ni ga du Zarma, ni ga du Soŋay boro, ni ga du Gurmance, ni ga du Balla, ni ga du Hausance, Bagobiri, hay kulu no ni ga du. Araŋ ma haggoy, araŋ ma haggoy, boro kulu kaŋ ga ceeci ga kanda fayanka, fayanka Niger wo. Iri wo, haŋ kaŋ iri ga ci, waato administration gomnati wo, bora din i m'a di, i m'a di, i ma konda Tondibiya. A ma te semaine hinka, i ma konda, waato, nga nda soojey, i ma di mate kaŋ, a ma di mate kaŋ, waato, soojey ga ceeci souveraineté nationale. Merci beaucoup. To kaji. Jama'a, kada ku shagala. Shafi na na uku. Wato wannan refondation kin da shugaban ƙasa ya kira ya ce a yi ta, ta ƙasar mu a yau. A cikin wata hira da na gani, babban alkalin ƙasa ya fito ya yi wani fashin baƙi mai ma'ana. Wallahi fashin baƙi ne wanda na gani ya cancanta a maganta bisa kansa. Saboda a nan fa ya kawo babban zargi zuwa ga ma'aikatan gwamnati. Ma'aikata da gwamnati ke biya, wanda tun da gwamnatin nan ya kama karagar mulki ake faɗi ka tashi dai a yi ƙoƙari a biya ka. Ka zo tun da safe kana ofis, maimakon ka yi ma gwamnati aikin da ta saka, a'a, ini kake baka aiki, kana bisa kan waya, kana bisa kan WhatsApp. Idan aka bincika ma'aikatan gwamnati da ke cikin manya-manyan ofisoshi da ke cikin group-group na WhatsApp, ba sa da iyaka. Idan aka yi bincike, aka yi ƙididdiga, aka gani yawancin waton saƙonni, message da information da kake aika, labaru da kake aika a ini, to awa nawa ka yi kana ma gwamnati aiki saboda Allah da Annabi? Ko kuma za a kwana gari a gani, sai ka gani ana waya, a'a, ana neman labari, ya aka yi Amurka, Ukraine, ya ne yaƙin Ukraine, kai, ya ne yaƙi tsakanin Iran da Amurka? Labarin da ake nema kenan. Alhali ana cikin ofis, ana shan air condition, climatisation centrale. Takardu suna nan suna jira ka sa musu hannu ka yi signé, ko kuma dossier na wani bawan Allah, wani ɗan kwangila, wani ɗan kasuwa, bawan Allah, kowa ne ya kawo dossier kin shi, ya yi kwana 7 kana nan baka buɗe shi ba ka gani ya kamata a wuce, ya kamata a biya ko kaka, baka yi ba. Ça, c'est l'administration nigérienne. Haka procureur ya faɗi. Wannan ina za mu yi refondation ga haka? Ina za a yi refondation a cikin wannan al'amari wanda gwamnati tana biyan ka, baka mata aiki? Karewa da karau, baka neman komi sai ɗaukar labarin ƙasa kana aika ma wani wuri. Abin da zan gaya muku shine ku yi hankali. Billahi lazi la ilaha illa huwa, duk wani sauti ko wani message da kake ɗauka kana aika ƙasashen waje ko da kake samu, kad ku yi tsammani wannan gwamnatin na refondation baya da labari. Billahi lazi yana da labari. Amma a kwana a tashi, mai hankuri ke dafa dutse. Allah ya ba mu gwamnati a yau. Gwamnatin sojoji ne. Gwamnatin soji ne, amma gwamnatin soji ne wanda gashi yana sara ne, yana dubin bakin gatari. Wani lokaci baya so ya ɓata ma al'umma rai, amma wani bi sai an buga mon général.
Wani lokaci sai an ja kunne, saboda 'yan Nijar sai ka ja kunnensa. Administration générale a jamhuriyar Nijar tana da matsala ƙwarai ƙwarai da gaske. A daidai lokacin da ake nan ana kira ga 'yan ƙasa a tashi a kawo taimako ga bitalmani, ga asusun gidauniya na ƙasa, Fonds de Solidarité Nationale. A'a, ana iya sa a sha climatiseur da ya kamata. Yau Fonds de Solidarité Nationale wanda Abdurrahman Tchiani ya sa saboda matsayi da meka hannunmu ga ƙasashen waje, saboda matsayi da cewa ba ma da wannan Fonds de Solidarité kin yana cikin matsala wadda har yanzu ana zubawa. Wake zuba? Bayan Allah, ku masu ba da dala 20, masu ba da jikka jikka 2, ku kaɗai ne a yau kuke nan kuna matuƙar ƙoƙarin ku. Sai wato ƙungiyoyi waɗanda su ma gwamnati ta sa hannu bisa kuduri. Idan aka ɗauki ƙungiya kamar 'yan taxi, 'yan kabu-kabu ko da 'yan tricycle masu moto wannan uku, da 'yan wane ne, yantala ne duka, duk dai waɗannan wanda gwamnati ne ta aza, idan ka ciri tike, idan ka dole a zuba ma gwamnati, su kaɗai ne ke zubawa. Jama'a, ya kamata ne mu sa ido mu kallo. Kuma idan aka tashi da sahi sai a tashi a zargi Abdurrahman Tchiani, a zagi gwamnati, a ce ai mun ga Burkina, ai mun ga Ibrahim Traore, wallahi dan karo 200 ya so a jiya ma mun gan shi ya so dan karo, ya so motoci, ya so kayan yaƙi, ya yi kaza. Yau za ku gama abin da ba a gama. Kun san yadda Burkina bai suke yi, kun san abin da 'yan Mali suke zuba cikin asusun bitalmanin ƙasa. Dan Allah dan Annabi, alors que saboda Allah da Annabi, in gaskiya ta zo wani lokaci a faɗe ta. Wallahi muna da masu kuɗi Nijar, billahi lazi la ilaha, muna da kuɗi, muna da masu kuɗi, on a des milliardaires, ba millionnaire ba, a'a, ba millionnaire ba, des milliardaires muna da su a jamhuriyar Nijar. Ina suke? Ina suke? Kullum muka fito muna magana, a huto a kama ma ƙasa. Wannan kuɗin idan aka zaba su, ƙasa ke cin amfanin su. Kaɗan kin ma da aka samu, Allah sa albarka. Ku diba albarkar da Allah ya sa ga ɗan kaɗan kin da ma aka zuba a yau a cikin Fonds de Solidarité. Ku diba albarkar. Yau ga ta shinkafa a Nijar kowa na cin ta arha saboda wannan taimakon da mutane suke bada. Amma wasu sun ci amanar ƙasa. Billahi lazi, suna jira jiya ta komo. Jiyan nan ko ba za ta komo ba, saboda wannan tafiya da muka sa gaba sai illa masha Allahu ta refondation. Alhaji Daud Tankama ya kace bisa kan wannan al'amari na Fonds de Solidarité.
Na rantse da Allah ni in ana da ta billahi allazi la ilaha illa huwa. Na rantse da Allah, mesure exceptionnelle ake ɗaukar masu kuɗin Nijar. Na rantse da Allah. Saboda babu gaskiya. Ana baka kwangila ta hita hankali, ta danhwara, ta menene, ba wadda ba a ba da ba. An ci an sha. Na san wanda ake ba kwangila nan tun hawan Tanja ake ba shi kwangila har zuwa yau. Amma mutumin nan bai iya hidda miliyan 100 ya sa cikin asusun gwamnati, kuma har yanzu ana bashi. Har yanzu. J'ai vu des cas comme ça. Plusieurs cas. Na rantse da Allah ni in ka to ake, billahi lazi, mesure exceptionnelle ake ɗaukar musu, dole a aza mu kowa 'yan mantan, dole ka zuba. Ba yiwuwa kana unhwani da ƙasa, kana unhwani da ƙasa, amma yanzu ka laɓe dan siyasa. Inda yanzu 'yan siyasa ne aka girka parti politique aka ce za a congrès, in an ce ka zuba miliyan 500, zuba ba za ka yi. Akwai wanda ke cewa ma ya ɗauki nauyin farfagandi, akwai mai cewa ya ɗauki nauyin t-shirt, mai cewa ya ɗauki nauyin zannuwa, mai cewa ya ɗauki nauyin kaza. Me dan menene yanzu da ba su badawa? Pourquoi? Don me da ba su badawa? Su suwa ne? Billahi lazi ni an bita to na da Allah mai zo exceptional, duk wanda aka san ana ba wata kwangila, a zo a aza mishi yan wantan wanda zai zuba, tunda kuɗin suna da mi suke da su ta waje da suke ga za a yi demokarasi ta dawo. Allah, na rantse da Allah ni kaji abin da ni tunda takaici nake yi, kakane za a yi ƙasa ta taimaka maka, an maka komi, an maka komi, amma kana jin baƙin ciki ka yadda ɗan kuɗi ka ba da wanda za a sayi makami a kare ka, a kare kamfanin naka, a kare entreprise kin taka. Tunda sai ana zaune lahiya za a baka kwangila ka ka gabatar da, sai ana zaune lahiya za ka tafiya ka ɗauki gini, sai ana zaune lahiya za ka tafiya ka yi commande na kaya ka kawo, ka zo ka saida su kayan dala 10, ka saida su jika guda. Duka sai ana zaune lahiya ne. Wallahi kaga magana ta ta farko.
To kaji. A cikin makon nan A fitowar da ministoci suke yi na bada raskwana ayyukan da suka yi a tsawon shekara, mun yi kallon minista na ma'adinai na ƙasa wanda ya fito ya bada raskwana aikin da ya yi kuma irin arzikin da ke gare mu shimfiɗe a jamhuriyar Nijar. Wato fira ce mai tsawo, amma abin da ya kamata ku san da shi ku masu sauraren Muhammad Ataka a cikin filin Tokashi shine cewa lokacin da gwamnatin nan ya zo, al'amarin fuddo wannan arziki uranium shi kaɗai ne muka sani. Faransa ta sa a ƙwallo mu ba ma da wani arziki da muke iya fuddowa sai uranium. Mafari kenan kaga jamhuriyar Nijar ta zamanto baya wajen fuddo zinariya da sauransu. Saboda ba a nuna mana ba, aka nuna mana a'a, uranium ne kaɗai. Amma wannan gwamnatin da ya zo a yau shi ne ya shimfiɗar da komi. Abubuwan da ke gare mu a cikin ƙasa a yau za a yi ƙoƙari sannu-sannu a bincika a gani ina suke, nawa ne a ƙarƙashin ƙasa kuma nawa ne a huddo su. Haka minista ya faɗi. Amma labarin da nake so ku sani shine tun lokacin da muka kori Turawa, a yanzu da nake magana kamfanin da muka ɗauka namu na kanmu Somaïr, 'yan jamhuriyar Nijar ne zarkinsu. Masha Allahu, ba bature ja ko ɗaya. Su ne gwamnati ta zuba ma kuɗi aka girka komi da komi, aka daidaita na'urori. A yanzu da nake magana muna da ton 800,000 na uranium wanda suke nan ashe muna jira mu saida su a duniya. Amma 'yan jarida sun masa tambaya, yau me ake jira ba a saida ba? A nan ne ya ɗauko magana ya ce a'a, uranium ba shinkafa ba ce, ba alkama ba ce, ba wake ba ne. Waton arziki ne wanda idan za ka tashi saida shi sai ka yi hankali. A lokacin da ba mu saida shi ba muka saida ma wata ƙasa, a lokacin da ma muke ƙarshen mulkin Turawa, an zarge mu da cewa mun ɗauki wannan uranium kin mun saida ma ƙasashe da dama, musamman ƙasar Iraq. Idan kuna tuni. Kuna tuni shekarar da ministan tsaron ƙasa na ƙasar waton Amurka ya huto ya ce ku diba ku ga wanga uranium daga Nijar aka sayo shi, shine Iraq, shine Saddam Hussein yake amfani da shi yana kashe mutane. A lokacin nan ma an zarge mu akan ba mu yi ba. Balantana a yanzu. A yanzu ma a cikin wannan lokaci aka tashi aka fara zargin mu wai mun fara saida ma ƙasar Iran. Saboda wani abin ku faɗi, minista bai so ya faɗi, amma ni faɗi nake. A lokacin nan ne gwamnatin ƙasar mu ta mai da martani, ta ce ma Amurka a ki hankali, mu ba haka bane ba, mu ƙasa ce mai 'yancin kanta, ba mu saida ma Iran ba, ba mu saida ma kowa ba, amma uranium kinmu yana nan. Minista ya ce yana nan ashe, ya ce kuma akwai mutane a ƙasashe da dama suna so su saye, amma ba za mu tashi ba. Ƙasa Niger, Niger mulki ne mai daraja, mulki ne wanda ya san ya kamata, ba za mu tashi mu sai da wannan abin ga kowace irin ƙasa ba, a'a, saboda akwai hatsari. Haka minista ya faɗi. Ton 800,000 suna nan. Aka ɗauko zancen zinariya. Zinariyar ma haka ya ce zinariya a yanzu muna nan, ita ma ba a nuna mana ba. Ba a nuna mana ba ana iya tashi a tatse ta a maida ta a yi kamfani a huɗu. Ya ce girka kamfani mai tatsa zinariya ba wani abu ba ne. Masu kuɗi na ƙasa 'yan Nijar suna iya tashi su girka babban kamfani wanda za a tashi ana buga wato zinariya babban wato birginta. Amma 'yan jarida suka matsa masa suka ce to yanzu muna so mu sani. Muna so mu sani. Zan sa muku kaɗan sautin, zan fassara muku shi da Hausa. Da Turanci ne kaɗan ne, amma kuma zan fassara muku shi da Hausa. Ku saurara.
Le ministre, le président de la République l'a dit lors de sa dernière sortie, à la date du 26 juillet 2023, le Niger était à zéro réserve d'or. Où est-ce que nous en sommes?
Nous avons, au titre de l'année 2025, récolté plus de 200 kilos d'or au niveau du ministère des Mines. Et qu'il y a 65 kilos qui ont été saisis et qui ont été reversés au niveau du Trésor national. Et il y a également des quantités qui ont été achetées par l'État sur fonds propres et qui sont là également déposées au niveau du Trésor national.
C'est cette précision que j'ai cherché, monsieur le ministre.
Voilà.
To kaji, wato ɗan jarida ne ya ce mishi shugaban jamhuriyar, shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani ya tabbatar da cewa tun ranar da ya kama mulki 26 ga watan Juye na shekara ta 2023, jamhuriyar Nijar ba ta da waton zinariya ko kilo 1 ko na sisin kwabo babu.
Ina muke a yau, monsieur le ministre? Ina ne a yau? Muna da zinariya ko ba mu da? A lokacin nan ne minista ya fito ce mishi, eh, shekarar da ta mutu, wato shekara ta 2025, wato akwai kilogram wato 200 na zinariya. Bayan wannan kuma akwai wani kilo 65, kilogram 65 na zinariya da aka amso da sauran zinariya da aka saye. Wannan duka an zuba ma bitalmanin ƙasa a daidai wannan lokaci. Masha Allahu. To kashi jama'a, Allah Ubangiji ka tsare mana ƙasar mu. Allah Ubangiji ka tsare mana wannan mulki. Mun yi tsammani za mu samu kilogram wajen kusan 100, kusan 100 nawa ne, 265 a bitalmanin ƙasa a daidai wannan lokaci. Kuma a tashi ana kamanta mu da Burkina Faso da Mali. Burkina Faso da Mali, a cewar minista, su tun ba yau ba suka sa al'amarin tono zinariya a gabansu. Mu a lokacin nan an juye mana kai, aka ce mana uranium kaɗai muka iya fuddowa, shi kaɗai ne, shi ma ba a gwada mana ba, a koya mana ba. Kenan tilas sannu sannu ba ta hana zuwa. Wannan ƙasashen guda biyu sun yi nisa, sun girka kamfanai na tono zinariya. Mu yanzu ne muka fara, amma bai hana ba masu hannu da shuni su tashi su sa hannu a girka kamfani domin a buga zinariya. Jama'a, Allah ka tsare mana ƙasar mu. Za ni rufe shirin da Malam Muktar na Zandar bisa kan duk makircin da Turawa suke ma ƙasashen nan namu na AES. Bismillah, malam.
Za mu ci gaba da addu'a ga al'ummarmu da ƙasarmu da addininmu. Allah ba mu kariya. Ya Allah, muna roƙonka, muna tawassuli sunayenka da siffofinka. Allah ka kare mu, Allah ka ci gaba da kare mu. Allah ka raba mu da sharrin masu sharri. Allah ka tona asirin duk waɗanda suke son wannan ƙasashe ko wannan ƙasa, ƙasashe namu su wargaje. Ba ma wanda wai ko nan Nijar, Mali, Burkina ba, a'a, hatta da irin makwabtanmu na arewacin Najeriya, duk wargajewa su wargajewa mu ce, wanda duk suke kamawa da kuɗinsu ko da dabarunsu ko da ikonsu ana kisan al'umma. Ubangiji Allah ka yi maganinsu. Allah ka kawo ƙarshen wannan ta'addanci nasu. Wanda aka sa ta'addancin, Allah ka musu ruwan bala'i. Wanda suke ɗaukar nauyinsu, Allah ka talautar da su, ka wulaƙanta su. Wanda za ka kashe, Allah ka kashe shi. Ya Ubangiji, wanda duk suke so a Afirka su dawo mana da mulkin mallaka, da su da masu mulkin mallaka, Allah ka gama da dukkan ruguza su, ka wargaza su. Allah ka tsine musu albarka. Allah ka ɗora musu baƙin talauci. Allah ka ɗora musu damuwar da ba za su iya warware ta ba. Ya Allah, ka ɗora musu wahalar da ɗan adam bai daure mata kuma ta rabu da su ba. Ya Allah, ka gama su da musibar da suke nema. Ya Allah, duniya dai kowa ya gani, ya bayyana wannan ɗan abin da aka yi. Ku duba mutanen ƙasar Mali ne ake je aka je ana kashewa. Sai mutane suke jin daɗin a kashe mutanen Malin don wai Turawan Faransa su dawo su ci gaba da zama. Kenan wani yana nan a Mali ko yana nan a Niger, amma yana jin zahin dan me aka kori baturen Faransa. Gara kai a kashe ka, baturen Faransa ya zo ya ɗauki kuɗi ya kai ma ɗiyan shi, kai kuma da kai da ɗiyanka yunwa da talauci da kwalara su kashe. Mai irin wannan abin, in mai shiryuwa ne, Allah shirye shi. In ko ba mai shiryuwa ba ne, Allah muna tawassali da sunayenka da siffofinka, Allah ka tsine mishi albarka. Allah ɗora mishi bala'in da shi kaɗai ya san irin bala'in da yake. Ya Allah, ka wulaƙanta shi wulaƙancin da kowa sai ya san ya tozarta. Ya Allah, wannan ƙasashe namu muna da imani, muna da siƙa, muna da yaƙini, wallahi ba za su wargaje ba har abadan lillahi. Kar ku ɗauka cewa Allah zai cutar da har abada. Wannan wahala ko ta yau da kullum daman duniya haka take, za a ci gaba da fafatawa, wannan ya sha wuya, wannan ya ji daɗi, wannan ba abin mamaki ne. Amma har abada wulaƙantan mu gaba ɗayan mu mu koma kaskantattu, Allah ba zai bari ba. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا من الخير فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ربنا بالحق ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت، لا ملجأ ولا منجا منك إلا إليك، نستغفرك اللهم من جميع الذنوب والخطايا ونتوب إليك.
اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصر عبادك الموحدين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح ولاة أمورنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك رب العالمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصر عبادك الموحدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Amin summa amin malam. To kaji. Ƙarshen shirin kenan. A madadin producer Kabiru Salisu da ya shirya wannan shirin, musamman producer nawa da ke ƙasar Najeriya, musamman a Kano, da kuma manaja na gidan rediyo Sahara FM da manaja na Al'umma TV Niger da Abdul Aziz Mamani Isaka. Ni Muhammad Ataka daga nan Amurka kai tsaye nake cewa Allah Ubangiji mai kowa mai komi madaukin sarki ya bani isasshen numfashi domin in sadu da ku a ranar Asibici a cikin filin Mu Lura Mu Gane. Wassalam.
Ni kira ku nake, ku zo ku yo saurara. Ku ji labari na gaskiya an tsara. Ga shiri na al'umma na ce To Kaji, gaskiya da gaskiya dandalin To Kaji. To Kaji shirin ku ne haba al'umma. Duk saboda ku suke ta ƙaro himma. Dukkanin rahotanni a zo an samu manya-manyan labarai cikin tsakiyar mako. Muhammad Ataka shi yake kawowa dukkanin faɗakar da al'ummar mu ta Nijar. Mali har Burkina duk ku zo ku ga zaɓin ku, sanyayan labarai cikin tsakiyar mako. Gaskiya muka tsaga walla duk ɗacinta, mu fara da al'umma muke da buƙata. Mu muna goyon bayan gwamnatin sojoji, mu muna bayan ka Tchiani dodon maƙiya malam. Ku zo ku dandalin To Kaji, muna jiran ku, maza da mata duk ku fito muna kiran ku. Muhammad Ataka na Baba Tani na tare da ku. To Kaji, To Kaji shirin rahotanni na Hausa.